Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Wannan magana da tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya yi ya tsorata jigajigan jam'iyyar APC, saboda sun san cewar wannan tallafi da suka janye daga tsarin ƙasa ya sa mutane cikin tsanani da wahala, ya sa mutane cikin tasku, kuma ya kasa samar da abin da ake tsammanin dama zai samar. So duk mutumin da ya fito da irin waɗannan kalamai, ko da ba Atiku Abubakar ba ne, lallai za su ji tsoro, saboda sun san mutane suna iya raja'a ga irin waɗannan maganganu, tunda sauƙi suka tabbatar irin waɗannan maganganu za su kawo masu. To saboda ka san harkar tallafi, da farko ka san da can Najeriya ba ma tallafi, Yakubu Gowon ya kawo tallafi har zuwa lokutan da aka yi mulkin farar hula ta Shehu Shagari. Daga lokacin Shehu Shagari ne aka fara samun matsaloli, lokacin da ya karɓi kuɗin a World Bank, aka yi wani abu a Najeriya da ake ce mashi austerity measure. Wannan austerity measure fara jefa Najeriya cikin matsaloli na tattalin arziki har ya kai ga lokacin da aka kifar da gwamnatin shi. A sojoji da suka zo, Buhari dai bai daɗe ba, da Babangida ya zo, shi ma ya ƙara karɓo kuɗi daga IMF da World Bank da wasu hukumomin lamuni na duniya, waɗanda waɗannan abubuwan suka ƙara jefa Najeriya cikin matsaloli, harkar arziki ta taɓarɓare, 'yan Najeriya suka shiga matsaloli. Lokacin aka janye tallafi akan ilimi, har aka kori malaman jami'o'i. To waɗannan abubuwan duka sun faru a Najeriya. To amma dai ba a janye tallafi gaba ɗaya ba a lokacin. Ko sauran shugabanni da suka zo bayan IBB ɗin, su ne Shonekan, Abacha, Abubakar Obasanjo da kuma Umaru Musa da Goodluck Jonathan, sun karɓi basussuka, amma kuma ba su janye tallafi ba. To amma shi Ahmad Bola Tinubu, ran da ya zo, ran da aka rantsar da shi, bai je ofis ba, a nan inda yake tsaye, ba bisa la'akari ko tunani ko tsokaci akan me ya shafi wannan tallafi ba, ya abin kuma yake a Najeriya, sai kawai ya ba da sanarwar cewar ya janye tallafi na fetur a Najeriya. Tun daga ranar har zuwa rana kamar ta yau, 'yan Najeriya na cikin tasku saboda wannan janyewar da aka yi. Menene dalilin tallafi? Tallafin fa an yi su ne kawai don menene dalilai biyun? Ya ce da farko, a tallafin kuɗaɗen da ake tsammanin a tara za a biya basussuka da shi daga basussukan da ake bin Najeriya. Shi ne dalili na ɗaya. Dalili na biyu kuma, janye tallafin zai kawo sauƙin rayuwa ga 'yan Najeriya ta yadda za su riƙa walwala da jin daɗin rayuwa. Waɗannan su ne dalilai biyu na janye tallafi. So waɗannan dalilai biyu da ya bayar duka ba su cika ba bayan janye tallafin man fetur da ya yi. Kaga da farko basussukan dai na Najeriya ba a biya ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, a wahalhalun 'yan Najeriya har yanzu ƙaruwa yake. Yanzu abin takaici shine ɗan Najeriya ya waye gari bai san komai ba, bai ci komai ba, wai a ce ana bin shi wasu kuɗaɗe, saboda ana bin ƙasarsa sama da tiriliyan 108 na kuɗi wanda bai san yadda aka yi ba. Na biyu, tunda Ahmad Bola Tinubu ya hau shugabancin Najeriya, kaga da farko an janye tallafi a kiwon lafiya, an janye tallafi a ilimi, an janye tallafi a noma, duk fannonin rayuwarmu an janye tallafi. Don haka 'yan Najeriya cikin tasku kawai suke da wahala. Ya nuna kenan tallafin bai kawo wani a ci gaba ko wani sauƙi ko wani inganci ga rayuwarmu ba. Kuma abin da ya sa shi ne, a shugabannin da farko kuɗaɗen ma da suke samu wanda daga arziki ne na ƙasanmu, ɓarnatawa suke. Basussukan da suke karɓa ɓarnatawa suke. Abin da ya kamata a kawo sauƙi ma mutane, wanda kamar ba matasa aiki, kawo tsaro a Najeriya, inganta tsarin ilimi, gyara hanyoyi da dukkan wasu fannoni na rayuwa, ba a yi su ba. To kaga kenan abin da ya kamata shine a ce an janye tallafin, babu shi, an maida abin da aka janye. Kuma abin da mataimakin shugaban ƙasan yake cewa kenan.
Shi ma ai Atiku Abubakar a 2023 cewa yayi in na zama shugaban ƙasa zan janye tallafi. To amma da aka janye sai aka ga ba ma dalili, ya kamata a maido da tallafin ne saboda janyewar bai haifar da alheri ba. Dalili kenan watakila da ya ce in ya zama shugaban ƙasa, bisa hukuncin da 'yan Najeriya za su yi, zai maida wannan tallafi. Kuma maidowa ba matsala ba ne, saboda shi tallafin ai ba doka ba ne, policy ne kawai na gwamnati, wani tsari ne da kowane shugaban ƙasa in ya so zai yi. Don haka jiya in ka ga abin yana da fa'ida kuma ka fara yi bai fa'idantu ba, to ai sai ka koma wata hanya. Haka ake tafiyar da ƙasa, ba wai a tsayo akan abu ɗaya ba. Amma matsalar ita ce wannan gwamnatin da wasu gwamnatocin baya sun riga sun sadaukar da rayuwar 'yan Najeriya ne ga Turawan yamma. Don haka Turawa abin da suke so na muradunsu ta hanyar karɓo basussuka daga IMF da kuma World Bank, waɗannan su ne ake biyan buƙatan Turawa da su. Kuma waɗanda suke mulki a Najeriya, mahukunta, sun gamsu da su sadaukar da rayuwar mutanen ƙasarsu ga waɗannan Turawa. Shine kawai dalili. Amma wannan magana da mataimakin shugaban ƙasa ya yi, duk da cewar Allah ne ya san manufarsa, alheri ne in zai yi.
Barisa, abin duba ana ganin yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya daɗe ma ba a ji muryar shi ba, amma yana jin magana cewa za a dawo da tattalin, za a dawo da wato tallafin mai, sai gashi ya fito yana ta magana. Ya ka kalle yadda ya tsorata kuma ya saurin martani?
Ai ba komai ba ne, sanin su ne cewar 'yan Najeriya sauƙi suke nema a rayuwa. Yanzu wani ɗan Najeriya ne zai ce ƙasarsa an ƙaƙaba mata basussuka na sama da tiriliyan 100, kuma a waɗanda ma ba a haifa ba sun dinga biyan wannan kuɗaɗen kenan? Bayan kuɗin kuma an karɓo su ne ba a yi aiki da su ba, ɓarnata su aka yi. Wa zai ji daɗin wannan? Kaga babu. Kuma kaga dalilin tallafin ya faɗi saboda an ce ne dama tallafin zai taimaka wajen biyan bashi. To maimakon ya taimaka wajen biyan bashi, karɓo basussukan ma ake yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, cewa aka yi ai tallafin zai kawo sauƙi ga 'yan Najeriya. To maimakon ya kawo sauƙi, bayan an cire, 'yan Najeriya sun fi kwanan yunwa yanzu. 'Yan Najeriya sun fi gararan ba a titi suna barace-barace yanzu. 'Yan Najeriya yara sun fi kasancewa a wajen makaranta yanzu. 'Yan Najeriya a karkara sun fi gazawa wajen zama a ƙauyukansu yanzu saboda rashin tsaro. 'Yan Najeriya yanzu manoma sun fi ƙauracewa ma gonakinsu fiye da da. Don haka tallafin bai taimaka ma Najeriya ba. To shi kuma shugaban ƙasa har ya fito ya yi wasu kalamai cewar Atiku Abubakar bai gane yadda ake tafiyar da tattalin arziki ba. In za a tafiyar da ƙasa da tattalin arzikinta, saboda Allah, ba ana nufin 'yan ƙasa rayuwarsu ta inganta ba ne? Menene fa'idar tafiyar da ƙasa bisa ilimi in dai 'yan ƙasa ba za su rayu da kyau ba? Tsoro ne ya kama jam'iyyar APC da mukarrabanta da shugabanninta, saboda sun san irin waɗannan kalaman kalamai ne da za su kwaɗaitu ga 'yan Najeriya, ba don komai ba saboda 'yan Najeriyan sauƙi suke samu. Don haka duk mutumin da ya yi kalamin da zai kawo musu sauƙi, to irin wannan suke so. Fatanmu dai ya zama cewar shi mataimakin shugaban ƙasan Atiku Abubakar yana nufin gaskiya ne da maganarsa, kar ta zama yaudara. Ya zan cewar Allah ya san zuciyan shi, kuma ya zan cewar gaskiya yake faɗa da abin da ya imani na cewar lallai in Allah ya bashi ƙasar nan zai rage wannan raɗaɗi da ake ciki. Kar ya yaudari mutane wai don su zaɓe shi. Fatan mu kenan. To wannan shine tsoron da shi shugaban ƙasa da shugabannin jam'iyyar APC suka ji.
Sunana Magajiya Indabawa, ban publicity secretary na jam'iyyar ADC na jihar Kano. Abin da yake tafi da ni shine watan dangane da magana da mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar yayi, ya ta firgita shugaban kasa da makarrabansa gaba ɗaya, suka hau maganganu ba kai ba gindi. Wanda yake wannan magana da mai girma Wazirin Adamawa yayi daman tana ransa, kuma abu ne da yake ganin sa zahiri yanda idamu 'yan Najeriya. Daga ran da shi Bola Tinubu ya ce ya cire subsidy kafin shiga ofis, daga ranar nan 'yan Najeriya suka tsanduma cikin masifa har zuwa yanzu ake cikin ta. Da haka wannan abu mai girma Wazirin Adamawa ya gani, ya tausaya, ya ga irin bala'in da mutane suke sha, musamman ma masu motocin haya, waɗanda kullum za su je su haya, amma gaba ɗaya in suka je suka siya mai, sai ka ga gabaki ɗaya man kuɗin ya ƙare a hannunsa. To shi yasa ne mamaki da shi wani Abdulaziz ma har ya iya magana akan Wannan magana ta Wazirin Adamawa, domin gwamnati ba ta da abin da za ta faɗa wa talakawa akan wannan magana. Duk da ka ga magana, shi kansa mai gidansa, mai girma shugaban ƙasa, ai ya kasa daurewa, dole ya sai da yake shiga ƙoƙari ya kare kansa. Na ga Wike shi ma ya shiga yana kokawa, ya ga sanan dai kowane minista kokawa yake kware, kuma ba za su iya. Ita gaskiya ba a mata ado, ƙarya ce ake mata ado. Ita wannan ƙaryar ma da suke sun kasa mata ado, sai kokawa suke da ita, domin 'yan Najeriya sun fahimci cewa daga lokacin da mai girma Wazirin Adamawa ya furta wannan magana, to daga lokacin kashi 80 na 'yan Najeriya hankalinsu ya kan Wazirin Adamawa, domin wannan saƙon suke jira su ji, wannan masifar da suka aka karan da ne su da ita, idan Allah ya sa ya ci zai cire. To da suka ji wannan ko, to gaba ɗaya sai suka daidaita sauransu. Saboda haka mu yanzu abin da muke kira, mai girma Wazirin Adamawa a kamfen ɗinmu da zamu yi na bana, a kashi 100 ya mana kashi 70, raguwar zagaye ne kawai a gaisa da mutane, mutane su gan shi, shi ma ya ga jama'a, domin ya kwanto musu kura, kura da ba za su iya ɗaure ta ba.
Amma Magaji Ya'u Indabawa, wasu na fassara wannan kalami da tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya kawai na waje gwanin kokuwa ne, kuma kawai ya yi ne hakan domin ya faranta wasu 'yan Najeriya rai, amma ba lallai ba ne a kalami nasa nan idan ya samu wannan shugabanci ya cika a cewarsu.
To ai mutane da suke magana sun san yawancin shugabanni suna yi musu ƙarya. Kamar misali yanzu shi Asiwaju, duk alƙawarin da ya ɗauka ba wanda ya cika. To sai suke kallon Wazirin Adamawa. Wazirin Adamawa daban yake, shi ba shugaba ba ne wanda yake zai yi ƙarya ko zai faɗi abin da ba zai cika alƙawari ba, baya haka. Duk abin da ya faɗa shi da gaske yake. Ai kaji ya ce duk waɗanda suka ci kuɗin subsidy ɗin nan sai sun dawo da shi, kuma yana kallon su, domin ya ga subsidy ɗin maimakon a bawo talaka ya amfane shi, a'a, sai a sa subsidy sai a kwashe. Domin shi shugaban ƙasa kafin ya hau cewa idan ya cire subsidy ya daina ciwo bashi komai. To yau kun ga ba wani shugaban ƙasa da aka yi a Najeriya wanda ya taɓa cin bashin da Asiwaju ya ci. Sannan ba wani shugaban ƙasa da ya mulkin Najeriya jefa mutanen ƙasar cikin masifa da bala'i irin gwamnatin APC. Saboda kaga sai suka ɗauka ai magana sa irin ta magana 'yan siyasa ce. Wazirin Adamawa bai san wani abu cin amana ba. In dai kana tare da shi, aka duk abin da ka zo da shi na gaskiya zai taimake ka. Kuma bai taɓa zubar da mutumin sa ba wanda ya san suna tare da shi, wai a ce an samu gwamnati a baya. Zaka duba baya, yana vice president, duk da ba shi da ƙarfi suna faɗa da Obasanjo, amma duk waɗanda suke tare da sai da ya taimake su. To saboda haka shi mutum ne wanda yake tabbatar da alkawarin da ya ɗauka wa talakawa, domin shi abin da ya rage masa yanzu, shi abin da yake so ya kafa legacy a Najeriya, ya tabbatar cewar yau ya bar wani abu wanda mutanen Najeriya za su ringa tuna da shi, su ne masa addu'a.
Abin da kawai wasu daga cikin makusantan Wazirin ma akwai waɗanda suke cewa kalamin nashin nan kamar waɗanda suka bashi shawara ya yi ta a daidai wannan gaba kamar bai dace ba, kuma suna tare da Wazirin. Me za ku ce ga masu irin wannan furuci?
Waɗannan da suke magana, ai furucin da suke yi, waɗannan ba su san Waziri ba ne, duk da suna kusa da shi, domin ai shi ba shawara aka yi da shi ba. Shi zai yan jarida ba a san me za su tambaye shi ba, shi ma bai san me za su tambaye shi ba, amma ya san a shirye yake duk abin da tunda yana tare da tsarinsa na me yake so yi wa Najeriya. So maganar da ya faɗa ba wai ai ya ɗauko ta ba ne ya san za a yi mata tambayar, a'a, abu ne ai kaga bai taɓa magana ba, kuma ba wani ɗan jarida da ya tambaye su wannan. Su ma waɗannan yan jarida banda sun tambaye shi ba zai magana ba, amma tunda sun tambaye shi, kuma abin nan daman yana ransa cewa shi a zuciyarsa in dai ya ji shugaban kasa ko bai ga yan Najeriya ba, sai ya dawo da subsidy. To saboda haka sai kuma yan jarida suka tsokono gurin sai ya faɗa. To kaga ba shiri ba, bai san ba, dan ba a rubuta masa cewa ga abin da su tambaye shi ba. Shi ya ƙyale shi ne open, duk abin da suke so su tambaya a shirye yake, tunda yana da tsarin sa, yana da abin da yake so ya yi Najeriya, sabanin shi Bola Tinubu da ya hau mulki ba shi da tsarin da zai yi mana mu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. To saboda haka shi yasa suke ganin cewa ba bai kamata. To menene rashin kamata? Ai ya faɗa abin da yake ransa ne, ya kuma faɗa abin da yake so yi Najeriya. Ɗaya daga cikin abin da yake so yi wa Najeriya kenan.
To saboda haka wasu na cewa kamar ya manta a 2019 zuwa 2023 ya yi batun cewa zai ma sayar da kamfanin NNPC, da kuma shi ma kansa ya ce zai cire wannan subsidy din, sai kuma yau aka ji yana yin amai ya lashe.
Abin da ya sa yi amai ya lashe a lokacin, shi tsarin da yake cewa zai cire subsidy ya yi kuma tsarin yadda man ba zai tsada ba, shi sa ya ce zai cire subsidy, ya yi amfani da kuɗin wajen tare dukkan matsalolin da za su faru. Wannan kuma kaga in ka kalla ba ma maganar subsidy da suka cire ba. Na farko dai shi da kansa shugaban kasan ya ce zai daina ciwo bashi, to kaga ya ci gaba da ciwo bashi, subsidy bai amfani ba. Sannan kuma dukkan mutanen da suke ƙasar nan ba wani abin da subsidy yake tare musu illa masu mulkin gwamnoni da shi, su kadai suke amfani subsidy din. To don haka ya ga kofofin da ake sace, to tun da ya ga hadarin ma da aka jefa yanzu, shi sa kawai zai dawo da shi, domin shi tsarin da ya yi zai cire subsidy, ko da ya cire yan Najeriya ba su sha wannan wahalar ba kwata.
Kwata saboda ya shirya yadda zai tare aman wannan ku kawai cire aka yi da ka aka jefa mutane 'yan ƙasa. In ku kula ma, fetur ɗin fa yanzu da ake magana, yaƙin nan da ake bai shafe mu ba. Muna da Dangote Refinery, kuma kurɓin nan anan ake yi. Amma kana kallo, da zarar an ƙara kuɗi a duniya, kawai sai a ƙara mana fetur, sai a ƙara mana kuɗin fetur. Yau har ya kai 1,100. To kaga ai wannan gwamnati tana ba ta son talaka ya ji daɗi ne, shi yasa take haka. Domin abin nan a gida yake, ba abin da ya haɗa mu da yaƙin wani da zai tsada, dan ba daga waje ake shigo mana da shi ba. Muna da refinery mu wacce ta ishe mu ta tace ta ba mu sha mata ba da sayar a waje. Saboda haka ai ba amaye ya lashe ba, amma yana da tsarin sa mai kyau wanda ba zai shafi 'yan ƙasa ba. Yanzu kuma sun zo sun cire, ba su da tsari, sun jefa mutanen ƙasa a cikin wahala. To dole sai ya dawo da subsidy don ya tare wa 'yan ƙasa wacce masifa.
Sakonka daga ƙarshe.
To sakona da ƙarshe shine, 'yan Najeriya da kunji Wazirin Adamawa magana da yake faɗa da gaske yake, ba wasa yake ba. Sai ya tabbatar ya dawo muku da wannan subsidy domin ceto ku daga cikin wahalhalun da ake ciki da masifan da ake ciki da tsadar rayuwa. In Allah ya so ya da idan ya hau, wannan ɗaya daga cikin abin da ya faɗa kenan. Fannin noma ma taɓa noma, yanda takin nan ya zama tsada, in Allah ya da sai ya zama banza a mulkin mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, kamar da ya alƙawari. So ina mana fatan alƙairi lalle cewa lalle lalle ranar zaɓen fito mu zuba ƙuri'an mu, mu tsaya a gurin a ƙirga markata, mu jira a sanar, kada mu tafi. Wannan shine abin da zai, domin wannan yaƙi da ake ba yaƙi na waziri yana yin wannan yaƙi ne dan ya ceto Najeriya, dan ya bar wani abu legacy wanda za a ringa tana da shi a baya ne masa addu'a. Wannan shine sakona kan cewa lalle lalle mu fito koma da kwarkwata mu zaɓi jam'iyyar ADC, da kan shugaban ƙasa zuwa ɗan majalisar tarayya zuwa sanatoci zuwa gwamna zuwa 'yan majalisar jihohi.
Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.